Falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, ba laifi. Idza kana al-bai'u bil hadir yadan bi yadin, idan za a ciniki ne yanzu hannu da hannu, fala ba'sa bi adamil kitaba, babu laifi in ba a rubuta ba, lintifa'il mahzuri fi tarkiha, domin abin da ake tsoro in ba a rubutun ba ai ya kau. Dama gardama ce, kuɗi ne ba a biya ba, don kuɗin su fito ake yin rubutun. To yanzu an riga an biya, ba buƙatar me? Ba buƙatar rubutu. Shi wannan receipt ana ba da shi ne don zamani. In kana tafiya aka ce ina ka samo rediyon nan, ka nuna. Ana ganewa ko? Imamul Qasimi shi ma yayi bayani, ya ce idza tadayantum ay dalilun ala jawazin salam. Wannan mun riga mun wuto shi. Salam shine wancan magana oda ɗin nan da aka yi a baya. An samu daga Abil Hassan al-A'raj yake cewa Ibnu Abbas ya ce: ashhadu anna salafa al-madmuna ila ajalin musamma qad ahallahu Allah fi kitabihi wa adhina fihi. Lalle ina shaidawa oda wanda aka yi aka ce zuwa wani lokaci da aka sanya, Allah ya halatta shi a Qur'ani kuma ya ba da izini. Shine ya karanta: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ana ganewa ko? Hadisin yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1369. Allah ta'ala ya ce: wal yaktub bainakum, ya rubuta tsakaninku, ay addainul mazkur, wannan bashi da aka ambata, a samu katibun bil adl, mai rubutu na adalci. Wal yaktub bil haqq, yayi wannan rubutu da gaskiya. Wal yaktub, wato ko al mutasaddi lil kitabati min sha'anihi an yaktuba bisawiyyati min ghairi mailin ila ahad al janibaini. Idan aka ce ka yi rubutun bashi, kar ka goyi bayan wanda ya ci bashi, kar ka goyi bayan wanda aka ci bashinsa, ka rubuta tsakaninka da Allah. Mun gane magana? Rubutu na me? Tsakani ga Allah. Wannan zai taimaki lauyoyi da yawa. Lauya ba lauya ake kira ba yanzu an yi ciniki, to zai tsaya yi tsakaninsa da Allah. Allah shiga ta malam, ku ne lauyoyi. Yawwa, a tsaya a yi tsakani ga Allah, kar a ƙwari mai ciniki, kar a ƙwari wannan, kar a sako wani murɗaɗɗen turanci da zai murɗa mai kuɗi bai gane ba, ije ya rattaba hannu. Ko ba haka ba? Ka san lauya turanci kamar ya kashe shi. Lauya ba, ai lauya akwai turanci malam. Dan haka in ya so ya ƙware ka, sai ya buga wani irin turancin da baka gane ba, kuma ya ce ka sa hannu. Eh malam, idan yanzu aka baka takardar ciniki da lauya, kai ka san wannan turancin da ake yi ba irin turancin ka bane. Ana ganewa? Eh, wai ka tsaya na turanci ana buyer, seller, a wannan kai kenan, ba lauya bane. Ana fahimta jama'a? Ba haka ake rubutawa ba? Local ciniki a unguwa sai a ce witness, ba haka ba? Buyers witness, sellers witness, duk ba haka ake yi ba? Malaman da lauya, je ka ga rubutun lauya, za ka gane magana buyer an wuce da buyer. Eh, tuni an wuce buyer, tuni an wuce seller, magana ake na turancin gasken gaske da za ka san lallai jika sarauniyar Ingila ne da gaske. Eh, a buga wani irin turanci wanda kana buƙatar lauyan kai ma bayani. In ya so ya kware kai ma dungu kuma a cuce ka. To kaji, to lauyoyinmu, Allah ta'ala ya ƙara muku albarka, kuma Allah ya ba ku ikon yin daidai. So don haka wannan shine abin da aka ba da umarni cewa kada mai rubutu ya goyi bayan ɓangare ɗaya, ai la yazidu wa la yanqusu, kada ya ƙara kada ya rage. Wa huwa amrun bil mutadayinaini bi ikhtiyari katibin faqihin dayyinin. An umarci waɗanda za su yi rubutun bashin, da wanda zai ba da bashi, da wanda za a bashi bashi, a nemo marubuci masani kuma mai addini. Kun gane magana? Marubuci masani mai menene? Mai addini. Wato jama'a, abin da yake bambanta mutum addini. Wallahi malam, idan ka samu injiniya mai addini, idan aka zo gini ba zai taɓa yadda a haɗa baki da shi a yi ginin banza ba. Eh, wanda ya san duk wanda ya mutu to shi ya kashe shi da gangan. In dai injiniya ya san Allah, yana tsoron Allah, bai yadda a yi rubutu, wato a yi aiki na banza. Idan lauya yana tsoron Allah, Idan baka da gaskiya, zai gaya maka gaskiya, ce wani baka da gaskiya a case ɗin nan, zan taimake ka in nema maka safe landing. Kuke jago menene soft? Eh, wato ka sami da zaka ɓoye kai kaji mutum ya yi mugunta kuma a bashi soft landing, kamar wani jirgi zai sauka akan wani soso. A to shine mana ya samu wata kwana, ya san yadda zai yi taimakon da zai kaga yanzu wannan maimakon ya je yana gardaman kwatan haƙƙi na ƙarya ya ba mutum, gare ya nema wa wanda yake wa aiki wannan irin daman, ko ba haka ba? Ya ga yadda za a yi ɗan fidda shi da ƙyar. To wane dai yanzu zan da ya taimaka maka a yi rubutu, duk wata za ka riƙa kawo kaza haka biya. Shi ya fiye ba da shi a ɗaure, kuma shi ya fiye goya mishi baya kuɗin wancan ya salwanta. Don duk wanda ka salwantar da kuɗinsa, ranar tashin alkiyama a matsayinka na lauya, idan aka haɗa baki da kai aka yi cuta, aka murɗa gaskiya, to abinda Allah ya ce a faɗa maka: ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Sai ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Man yakunu alaihim shahida. Ko Allah ta'ala yake cewa ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah zai ce ku ɗin nan ku kuka tsaya musu a duniya, kuka yi jayayya a madadin su, kuka kwato haƙƙin jama'a. Ka san cewa ba filin shi ba ne, backdating yayi, ka sani, amma jadaltum anhum fil hayatid dunya, aka ce za a baka wani percentage kaza, ka tsaya kai kiki ka buga turanci, aka ƙwace filin wani. Sai Allah ya ce a tambaye ka, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, wa zai ja da Allah ya ƙwace su a filin alkiyama? Waye zai yi haka? Eh, amman yakunu alaihim wakila, waye zai tsaya musu? Waye zai yi shaida? Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye, a samu tsoron Allah a wajen marubuci, sakatare, a samu tsoron Allah a wajen lauya, a samu tsoron Allah a kowane ɓangare. Wannan duka masu bashi an umarce su, hatta ya ji a kitabuhu mawthuqan bihi mu'dalan bi shar'i. Wannan rubutun ya zo wanda ya dace da shari'a, ya yi daidai da abin da ake so. Wala ya aba katibun, wanda yake marubuci kai ya ƙi an yaktuba kama allamahullah, kar ya ƙi rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wanda Allah ta'ala ya baka ilimi, ya sanar da kai iya rubutu, idan an nemi taimakon ka sai ka taimaka. Shi yasa Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, ka yi taimako yadda Allah ya mai taimake ka, kai ma sai ka yi taimako. Kamar yadda aka samu hadithin Abu Dharr al-Ghifari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, daga ciki a dogon hadisi ya ce tu'inu sani'an, ka taimaka ma wanda zai yi wani aiki ko zai kera wani abu, aw tasna'u li akhraqa, ko ka ainihin baiwa ko ka yi wa wanda bai iyawa. Ana ganewa, mutum ne da bai iya tsayawa kanshi, sai ka tsaya mashi. Kamar yanzu yadda ake samun ƙungiyar lauyoyi masu tsoron Allah, masu kirki, idan wani yana da haƙƙi da ya kawo musu koke, malam, sai ga sun je sun tsaya sai haƙƙinsa ya fita. Ba su neman komi, suna yi danwa Allah. Mun Allah ba ya da shi haƙƙinsa kuma ya makale, wasu marayu ne, wasu yara ne, su tsaya haƙƙin ya fito kuma a mai da haƙƙi ga masu shi. Duk wanda yake haka, ko musulmi ko ba musulmi ba, sai Allah ya ɗaukaka shi. Ba shi ne abin da ya ɗauka abin nan Femi Falana ba? Ba shi sa ake ce mai human right lawyer ba? Ai wannan abin ne shiga shara ba shanu, ko ba haka ba? Duk wanda ya je ya same su ya kai musu kuka, za su tsaya su yi bakin yinsu. Ina lauyoyi musulmi, ku kuka fi cancanta ku yi haka, don ku kuka san Allah. Shi wancan yana yi ne na neman suna, kai kuma ba neman suna kake ba, neman lahira. Ka tsaya mai saboda ba ya da wayau, ka karɓo mai haƙƙi. Lauyancinka ba na kuɗi ba ne kaɗai. Inda ka je wajen mai kuɗi ka cije shi sosai ka karɓi kuɗi da yawa. Akwai ba gane ba? Ba mai kuɗin ba ne. Idan aiki ya zo mai kuɗi ne, ka tame shi ka karɓi kuɗi da yawa. Amma in ka je wajen talaka, ka tausaya masa. To kaga yanzu ka san abin da kake aikaci. Allah ta'ala ya ba lauyoyin mu iko su gane wannan. Allah ta'ala ce falyaktub Ay tilkal kitaba, ya rubuta wannan rubutu wanda amara biha ba'da nahyi an, wato an ibaiha, wanda aka umarce shi a yi bayan an hana cewa kada a ƙi. Wal yumlil ladhi alaihi alhaq. Idan aka ce al imlalu, ɗaya yake da al imla'u, duk Qur'ani ya zo da su. Al imlal da al imla duk Qur'ani ya zo da su. Fa hiya tumla alaihi, kaga tumla alaihi, kaga imlal kenan. Ana ganewa ko? Imla'i kenan, imla'i duka abin nan yare ne wanda Qur'ani ya zo da su. Ai wal yakunil mumli alal katibil madini, wanda zai yi shifta ga marubucin bashi, ana ganewa, wanda ake bin sa bashi, wa huwa allazi alaihi alhaq, shine haƙƙi ke kansa, shi ya ci bashin, li'annahu al-muqirru al-mashhudu alaihi, shi zai faɗa da bakinsa, ni wane dan wane jikan wane. Mun gane? Ni wane dan wane jikan wane, ya faɗa da bakinsa. Eh, wal yattaqillaha, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Kaga sai Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, Allah rabbahu. Me yasa? Saboda an samu ismul jalil wa na'atil jalil, suna mai girma da siffa mai girma na Allah, duk sai aka haɗe. Ya ji tsoron Allah mai girma. Eh, wala ya bakhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu, wala yanqus, kada ya rage wani abu mimma alaihi min ad-dayn. Fa in kana al-madinu, idan wanda ake bi bashi, ai allazi alaihi al-haqqu safihan, wanda ake bi bashin wawa ne, ko mutum ne mai rauni, tunda shine da wauta, ana ganewa, mai wauta ne, mai rauni ne. Allazi alaihi alhaq ya kasance mai rauni ne, idan ya zama khafifal hulumi, yana da ainihin ƙarancin riƙe abubuwa, jahilan bil imla'i, bai san rubutu ba, au da'ifan, ko ya zama mai rauni ne, sabiyan, ai akwai yaro ko zai iya zama kuɗin yaro ne ake kasuwanci, an ba da bashi za a yi rubutu, yaro zai iya rubutu? To kaga sai a samu wani ya masa. Au shaykhan mahiran, wato shaykhan hariman, tsoho da ya tsufa tukub, kaga shi ma yana buƙatar wani ya masa. Tun kana juya kuɗinka kana jin daɗi, wata rana 'ya'yanka za su take over ko? Eh, wai wani ne likita yana kula da shi, likita an gama duk abin da za a yi, an kashe kuɗi, wani babban mutum ne. Sai aka wayi gari likitoci sun taru a kansa, 'ya'ya suna nan, kawai sai ya shiga wani hali bainal hayati wal maut. Sai su 'ya'ya suka tambaya, yaya condition na babanmu? Sai likitoci suka ce musu, Almighty has taken over. Yanzu kawai abin da ya rage prayers, ba abin da za su iya likitoci ba. Almighty has taken over. Ai an gama ko? Likita kaga ya sallama, yanzu ba likitanci ake magana ba, yanzu ya koma ce a koma masallaci, yanzu an wuce mai likitancin shi. Almighty has taken over. Shi kenan. Kuma wannan mutumin da ake ganin zai mutum bai mutum ba, ya zo na ci ma yake ba da labari. ‘Ya'yansa suna abin ya zama labari. Allah kai malam, Allah Allah ne. To kaji, eh, aka ce ai la yastati wa an yumilla, ya zama tsoho ne baya iya ya faɗa, ai wato gaira mustati'in lil imla'i bi nafsihi, ba zai iya faɗa da kansa ba, li ayyin bihi aw kharasin, ko wani ciwo da yake da shi ko tsufa. Falyum lil waliyhu, yani alladhi yali amrahu, wanda yake tsaye akan al'amarinsa, ya zama shine ya ci gaba da faɗa bil adli, da adalci, min gairi naqasin wala ziyada, ba ragi ba ƙari. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku nemo mazaje guda biyu, utlubuhuma liyatahammala shahadata alal mudayana, ku nemo maza biyu su ɗau nauyin shaidan nan akan bashi. Fa in lam yakuna ay ashahidani, idan masu shaida biyun ba su zama rajulaini ba, maza biyu, fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna, wato cikin wanda kuka yarda da su, fil adala, kun yarda da su a adalci, mina shuhada, cikin shaidu. Ay walamma sharata fil qiyami maqamal wahidi min rijal, tunda Allah ya sanya sharadi a madadin namiji ɗaya, al'adadu minan nisa, ya ce a sa mata da yawa, allalahu bima yushiru ila naqsi dhabt fihinna, sai Allah ya kawo dalili cewa ƙarancin riƙe abu na mata shi yasa adamu dabt fihinna.
Faƙala ya ce an tadilla ihdahuma, ɗaya cikin su na iya mantawa, ai an tagiba an shahada, wannan shaida ta faku daga gare ta. Tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. To kaji, ɗaya ta tuna wa ɗaya. Wala ya aba shuhada wa idza ma du'u, wannan mun ji, wanda aka kira su shaida kasu kin shaida. Wala tas'amu an taktubuhu, shi ma wannan mun ji, kar ku gaji ko ku kasa ku rubuta shi, ku tabbata kun rubuta bashi, haka ya kamata. Wanda aka ce ila ajlihi zalikum aqsatu inda Allah kenan wa aqwamu li shahadati, ai a'awanu li iqamati, wannan shi fi taimaka maku a wurin tsaida wato shaida. If biha yatimmu al-i'timadu ala al-hifzi, da wannan rubutun ne za a iya riƙe abu. Muna ganewa, rubutun ne zai sa a riƙe rana kaza ga watan kaza. Kila bashin ba ɗaya ba biyu ba goma ba, idan babu rubutu ba za a gane ba, ba za a iya ganewa ba. Allah ta'ala yake cewa wato wa ashidu idza tabaya'tum, ku sa shaidu in kun yi kasuwanci. Amrun ne bil ishadi ala tabayu'i mutlaqan, an ce a yi shaida idan an yi kasuwanci kai tsaye, domin shine ahwatu wa ab'adu mimma asa an yaqa min al ikhtilaf. Duk abin da zai faru na saɓani, rubutun nan da za a yi da shaida zai maganin sa. Har ma Allah ta'ala ya ce wala yudarra katibun wala shahid, ay an tarkil ijabati ila ma yutalab. Kada wanda zai yi shaida ya cutar, a kira ka shaida ka ki zuwa ka cutar, haƙƙin wani ya ainihin salwanta, wato kada ya zama an kauda wasu haƙƙi an samu nukusani. Wa in taf'alu, in ko kuka aikata haka, ai ma nuhitum anhu min al-idrar, kuka aikata abin da Allah ya hana ku na cutarwa, fa innahu fusuqun bikum, Allah ta'ala ce wannan tawaye ne daga wurinku, ai khurujun wato bikum min shari'i, kun fita daga shari'ar Allah, kun koma son zuciya, kun fita daga nahjullahi lakum, tsarin Allah gare ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, an yu'adhibakum, kada Allah ya azabtar da ku, bil khuruji an ta'atihi, ku fita daga da'ar Allah. Ba Allah ya ce in an kira ka shaida ka zo ba? Ai Allah ya gaya maka haka ko ba haka ba? Rashin yin shaidar da Allah ya ce ka karɓa ka yi shaida, to yana iya sa Allah ya maka azaba, ko a nan duniya ko a lahira. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku, wato Allah yana sanar da ku hukunce hukunce. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komi. To sai Allah ta'ala ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Sai ya ce
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Wannan ita ce cikon ayar bashi, jama'a. Allah ta'ala ce wa in kuntum ala safarin, idan kuna halin tafiya, ciniki ya kama za a ba wa na bashi, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, farihanun maqbuda, sai a ba da jingina. Wane, ina son ka bani aron ₦100,000 ko 200,000, amma ga waya ta ka riƙe, idan na kawo sai ka bani wayar, sai a rubuta. Muna ganewa? Farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan, in ko aminci ya kai aminci, falyu'addi allazi tu'mina amanatahu, wanda aka bashi amana ya ƙoƙari ya maida, ba sai an karɓi wani abu ba, amma ya yi ƙoƙari ya mayar. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, kada ya zo ya ce ba a yi ba. Mutum nawa aka mutu aka ban mai tireloli da tifofi da dukiya a hannunsa, yadda ka san ba amininsa ba, ba zai ɗauka ya ba yaran ba, ba zai ba su ba. Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shahada, kar ku ɓoye shaida. Wa man yaktumuha, wanda ya ɓoye shaida, fa innahu athimun qalbu, wato ya saba wa zuciyarsa, ta saba wa Allah, aikin da yayi ya saba wa Allah. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ya dangane da abin da kuke aikatawa. Al-imam Ibn Kathir ya ce wa in kuntum ala safar, ay musafirina, kuna halin tafiya, wa tadayantum ila ajalin musamma, aka karɓi bashi zuwa wani lokaci, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, Yaktubu lakum, wanda zai rubuta muku, aw wajadtumuhu, ko a'a, ga marubucin ƙwararre zai rubuta, walam yajid qirtasan, babu ko wani littafi, aw dawatan, babu tawada, babu ink, babu qalam, babu abin rubutu, ga marubuci ba inda za a rubuta. Ai kaga wannan uzuri ne. Kuna cikin jirgi kawai sai ciniki ya tashi, ko cin bashi ya tashi a cikin jirgi ko a cikin mota, an nemi abin rubutu babu. Ana ganewa? Kaga an samu uzuri. Falyakun badalul kitabati rihanu, sai a ba da jingina, a ba da wani abu a riƙe, shi wanda yake da haƙƙi ya riƙe. An samu hadisi wanda muka karanta jiya, hadisin Asma binta Yazid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya karɓi abinci a hannun wani Bayahude, wato ainihin ya ba da dir'unsa ko wanda mun ji wannan. Aka ce ya karɓi sa'i 30, a wata riwaya sa'i 20 na abinci ya karɓa wa iyalinsa. Sai Allah ta'ala yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan, idan ɓangare sashi ya yarda da sashi akwai aminci, falyu'addi allazi tu'mina amanatahu, wanda aka yarda da shi ɗin nan ya tabbatar ya ba da amana. Wa hadhihi nasakhat ma qablaha, wannan ta share abin da ya zo baya. Ashe idan ba a samu dama ba na rubuta bashi, mataki na biyu a ba da jingina. Idan akwai aminci, jinginan ma ba sai an karɓa ba, sai a ba da bashin kawai haka nan. Ana ganewa? Amma idan akwai tsananin aminci, kai ko in aka baka. Wa alaikum salam.
Idan mutum ya ba da jingina, kai da ka karɓi abin jinginan nan za ka yi amfani da shi ko ajiyewa za ka yi, ba za ka yi amfani da shi ba?
To a sanya mana wannan a cikin tambayar farko. Eh, shi baba an bashi dama ya tambaya mubasharatan. Ana ganewa? Da Allah a tuna mai, ita ce magana farko da za a cikin tambayoyi. Eh, bari mu sauka yanzu insha Allah. To ƴan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kawo wannan doka kuma ya ce wannan ya shafe. Imamu Sha'abi ya ce idan ɓangaren ku ya yarda da ɓangare, fala ba'sa Allah taktubu wala tashhadu, ba laifi kar ku rubuta, kar ku sa shaida. Tsakanina da kai akwai yadda, shikenan. Ana ganewa? Wannan yadda ta wadatar, amma wanda aka yadda da shi ya ji tsoron Allah ya riƙe amana. Wato Allah ya fi nunar da kai tsoronsa, a je a dawo za ka dawo wurinsa. Allah ka sa mu zo cikin aminci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alal yadi ma akhadhat hatta tu'addiyahu, nauyin abin da hannu ya karɓa yana nan a wuyansa har sai ka mayar. Duk abin da ka karɓa na haƙƙin wani, nauyin yana nan a wuyanka har sai ran da ka biya, hatta tu'addiyahu. To kaji, to Allah ta'ala ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida, ai la tukfuha wa taghulluha, kar ku ɓoye ta ku yi ha'inci, wa tuzhiruha wala tuzhiruha, ku ki bayyanawa, ku bayyana shaida. Abdullahi dan Abbas yake cewa shahadatu zuri min akbaril kaba'ir, kuma ka ba da shaida abin da ba a yi ba, ka ce a ina nan buhu 100 ya karɓa, alhali buhu 20 ne. Ana ganewa? Wannan ya zama shahadatu zuri, yana daga cikin manya-manya gengema gengeman zunubai. To kaji, wa kitmanu haka zalika, haka nan rufe wannan shaida. Wa lihadha qala ta'ala, da haka Allah ya ce wa man yaktumha, duk wanda ya rufe, fa innahu athimun qalbu, wato ya ainihin zuciya, wato ya yi sabo, ai fajirun qalbuhu, sabo abin da ya aikata zama sabo. Eh, Allah ta'ala ce wala naktumu shahadatallahi inna idhan la'athimin, a can cikin Ma'ida, ba za mu ɓoye shaida Allah ba, idan muka yi haka mun zama masu sabo, ko ba haka ba? Idan mun ɓoye shaida. Don haka Allah ya kira a wata aya, Allah ramma a karanta mana ita. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
walau ala anfusikum. Sai ya ce
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. ولا تتبع الهوى أن تعدلوا.
Wala tattabi'ul hawa.
ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. إن
Wa in talu aw turidu.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira.
فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Saƙon wannan aya, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, in an neme ku ba da shaida, ku tsayi ku ba da shaida da adalci don Allah. Ku ba da shaida da adalci don wa? Don Allah. Sai Allah ya ce walau ala anfusikum, ko kai ne baka kyauta baka ce gaskiya ni na fara zagin sa, ko ni na ci kuɗinsa, ko ni ne masa kaza. Walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan mahaifinka ne ka faɗi kuskurensa, ka ba da shaida ta gaskiya. Wal aqrabi, da waɗanda suke ‘yan uwanka na kusa, ka ba da shaida ta gaskiya. A nan kuma sai Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. Wanda ya ɓoye shaida to lalle yayi zunubi. Imam al-Qasimi da ya zo fassara wannan aya ya ce farihanun maqbuda, sai a ba da rahan, a ba da jingina, ya qabiduha sahibul haqq, wanda ya ba da kuɗinsa sai ya karɓi wannan jingina ya aje dan ya zama zamanu a wurinsa, in an dawo da kuɗinsa ya ɗauka ya ba da. Wa hadha ila idza lam ya'man al-ba'd al-ba'd, idan ɓangare bai yadda da ɓangare ba kenan ba tare da rubutu ba. Idan ko akwai yadda zai ɗauka ya bashi hankali kwance kuma zai dawo da shi. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan ɗaya ya yadda da ɗaya, sashi ya yadda da sashi, li husni zannihi bihi, saboda yana kyauta masa zato, wastagana bi amanatihi anil irtihani, ya gamsu da amanarsa ba sai an rubuta ba, shikenan. Fal yu'addi allazi tumina amanata, Allah ya ce wanda aka bashi amanan nan ya tabbata ya cika. Wala taktumu shahada, Allah ya ce kar ku ɓoye shaida ne ya ku masu shaida. Wa man yaktumha, wanda ya ɓoye, fa innahu athimun qalbu, wallahu bima ta'maluna, Allah dangane da abin da kuke aikata, bi qulubikum, da zukatanku, wa alsinatakum, da harasanku, wa jawarihukum, da gabobinku, alimun, Allah masani ne. To ƴan uwa, aya biyu suka rage mana cikin Suratul Baqara yanzu ko? Ko uku? Aya uku ko? To insha Allah su za mu dora akan su gobe. A nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.